Ga labarai takwas da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. An fitar da jerin gasannin ƙwallon ƙafa da aka fi kallo a duniya a shekarar 2025, inda manyan gasanni kamar La Liga, Premier League da sauransu suka yi gogayya wajen jan hankalin masu kallo a talabijin. Gasar Premier League ita ce ta ɗaya, sai kuma gasar La Liga ita ce ta biyu a wannan shekarar da aka fi kallo. Bundesliga ke take mata baya a matsayi na uku. Serie A tana mataki na huɗu, Ligue 1 tana mataki na ɗaya, yayin da Major League Soccer wato MLS ta Messi take ta shida. Na biyu, Lewandowski ya ce yana dab da yin ritaya, inda ɗan wasan ya ce, "Wataƙila zan sargafa takalmi na cikin shekara 2 ko 3 masu zuwa." Bai nuna a Barca hakan za ta faru ba ko kuma a wata ƙungiya hakan za ta faru ba. Shin 'yan amana, kuna ganin ya kamata a bar shi ya yi ritaya a Barca? Na uku, Gerard Martin ya samu horo na musamman ta hanyar nazarin bidiyo, musamman inda yake koyo da kallon Inigo Martinez. Inigo Martinez dai ya zama abin koyi ne saboda ƙwarewar shi wajen gina wasa, jagorancin tsaro da fahimtarsa da Cubarsi. Tun daga 22 ga watan Nuwamba, Gerard Martin ya zama ɗan tsaron tsakiya na farko tare da Cubarsi, kuma wannan kakar ta zama babban juyin juya hali a gare shi. Shin kuna ganin Gerard Martin zai zama legend a Barca? Na huɗu, Barcelona za ta fuskanci Januwari mafi zafi a wannan shekarar, inda Barca za ta buga wasanni daban-daban a gasoshi guda huɗu, sannan Barca za ta buga wasa takwas cikin kwanaki 25. Bugu da ƙari, Barca za ta fara wasa ne da Espanyol, sannan ta buga Super Cup a Saudiyya, sannan ta buga Copa del Rey, La Liga da wasanni biyu masu muhimmanci a gasar Champions League domin shiga cikin sahun manya 'yan takwas. Shin kuna ganin Barca za ta iya kuwa? Na biyar, Mundo Deportivo ta ce Otamendi na cikin irin 'yan wasan da suke buga salon 'yan wasan Barcelona. Rahotanni sun nuna cewa Jose Mourinho ya matsawa Benfica akan su sabunta kwantiragin ɗan wasa Otamendi domin hana yiwuwar ɗan wasan komawa Barcelona. Shin kuna ganin Barca za ta siyi Otamendi kuwa? Na shida, Real Madrid na neman diyya mai tsoka a shari'ar Negreira. Da alama Real Madrid ta duba ta hango ta ga cewa fa ba za ta iya ƙwace wa Barcelona nasarar da ta yi a shekarun baya ba. To amma yanzu ta fito ta wani salo inda ta ce tana neman a bata diyya ta maɗuɗan kuɗaɗe. Waɗannan kuɗaɗe fa suna da yawan da sun kai a kira su tarin shurin masaki a shari'ar nan dai da ake ta Negreira. A cewar Diario AS, shin kuna ganin za a ba Real Madrid waɗannan kuɗaɗe? Shin laifin me aka yi mata ma? Idan kuɗin za a bayar, 'yan amana, anya ba har da sauran ƙungiyoyi ba idan ma an yi abin da suke zargi kenan. Na bakwai, Flick da Deco sun raba ra'ayi kan ɗan tsaron tsakiya da suke tunanin kawowa. Shi dai Hansi Flick na ganin Nico Schlotterbeck shine babban burinsa, yayin da Deco kuwa ya fi karkata zuwa Alessandro Bastoni. Amma farashinsa kuma ya yi tsada, kuma ɗan wasan baya nuna sha'awar barin Inter a yanzu. Shin wane ne fi dacewa da Barca a ganin ku kuwa, Schlotterbeck ko kuma Bastoni? Na takwas, Lewandowski bai yanke shawarar makomarsa ba akan barin Barca ba, inda ɗan wasan ya ce, "Har yanzu ina da lokaci, a yau ban san inda zan buga wasa ba. Bana jin wani matsin lamba, dole ne in ji abin daga zuciyata, kuma har yanzu ban ji hakan ba." Shin 'yan amana, kuna ganin lokaci yayi da ya kamata a ce Lewandowski ya bar Barca? Ko kuwa a'a, ya ci gaba da zama a Barcelona? Ku bayyana mana ra'ayi wannan da ma sauran labaran. Mun gode, a huta lafiya.